قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، yawa musulmi, muna shaida ku cewa bayan cika ƙa'idoji da kuma sharuɗa na ƙulla aure, waliyin Fatima Bello Anka, wato Alhaji Mustapha Muhammad Anka, ya ba mu dama mu ɗaura ma abu wani da shi aure Fatima Bello Anka da kuma Nura Abdullahi akan sadaki ₦110,000. Da wannan muka shaida mu cewa muna ɗaura auren Fatima Bello ya koma zuwa ga Nura Abdullahi. Kuma wasu shaida muna addu'a Allah sai mu wani aure ta yi albarka, sai mu salati ma Annabi Muhammad, sai mu ma'aurata aure. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا عبيدك بنو عبيدك بنو امائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا يا رب العالمين. Allah, muna roƙonka da sunayenka da sifofinka, ya Allah, wannan auratai Allah ka sa musu albarka. Wanda suka yi hidima daga uwa da duk wanda ya sa hannu a cikin tabbata wannan auratayya, Allah ta'ala kai musu su, Allah ta'ala ka saka musu da alkhairi. Allah ka ba su da ake samu da ai wannan hulɗa. Wa اللهم فيما تشاء وما تشاءون إلا يشاء الله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Da farko za ka gabatar da cikakken sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Abbas Rabiu, wanda aka fi sani da Prince Gusau.
Ga ka a wannan masallaci, menene abin da ya kawo ka a cikin wannan masallaci?
Wannan masallaci da na zo, Allah ya kawo mu ɗaura auren ƙaninmu, ɗan ƙanin amini na, wanda ina ganin kwana ɗaya ke raba mu. Amma ko da yaushe muna tare, mu yi aiki yadda ya kamata, aikin wuta mu yi shi tare. So mun zo mu nuna farin cikin mu ne game da wannan ɗaurin aure na Nura Abdullahi. So muna taya shi farin ciki da wannan lokaci da wannan rana. Allah ya sanya alkhairi, Allah shi ba su zaman lafiya, Allah shi ba su zuriya ɗayyaba.
Wani kira za ka yi ga ango da amarya domin gyarawa tare da kyautata zamantakewarsu?
To alhamdulillah, su dai amarya da ango babu wanda za mu ce musu illa kawai mu ce su yi haƙuri. Dan haƙuri shine komai a cikin wannan rayuwa, kuma zamantakewa ta aure dole sai an yi haƙuri. Gani na gani, bari na bari, ji na ji shine. Da haka su yi haƙuri da juna, duk abin da za su yi, daman soyayya ce ta haɗa su. To don haka su kulla soyayyar nan a cikin gida, ga ta ƙare a waje, ya kasance cikin gida ma an gabatar da ita.
Muna godiya.
Musu fatan alheri.
Sunana Shamsuddin.
Ya alaƙa ka take da wannan hidima da ake gudanarwa?
Ni babban ango wa ne. Eh, ni babban wa ango.
Wani kira za ka yi a matsayinka na babban wa mahaifi ga ango na ganin cewa an kyautata mu'amala da zamantakewa a cikin wannan hidima da
Eh, to da yake dai mu ba shi tarbiyya, kuma alhamdulillah muna sa ran zai amfani da ita. Kuma insha Allahu muna kyautata zaton zai je abubuwan da yake ana karanta mai tun daga makaranta har ya kawo yanzu na nasihohi da kuma wa'azoza da yaka saurare, kuma zai yi amfani da su wurin kyautata mu'amala da zamantakewa da shi da wannan amaryar tashi.
Wani kira za ka yi ga ita amarya akan gwargwadon abin da ya shafi zamantakewa da haƙuri da sauransu?
To ai falillah alhamdu, amarya an ce alaran ya ce mahaddaciyar Qur'ani. To duk abin da ma faradda fil kitabi min shay'in Qur'ani ya ce, to ina ga ba abin da ya rage a gaya mata illa ta ji tsoron Allah, ta yi aiki da abin da ta sani wanda yake ta karanta kuma malamanta sun karantar da ita.
Sako kake da shi?
Sako shine Allah ya yalwata arzikin su, Allah ya ba su zuriya ɗaya ba waɗanda suka ba da gudunmawa cikin wagga hidima, ko da da shawara ko farin ciki, to muna roƙo ga Allah ya biya dukkan bukatunsu kuma Allah ya saka musu da alkhairi.
Da farko za ka gabatar da cikakken sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Shamsuddini, kuma ni abokin yayan ango ne.
Wani sako kake da shi ga amarya da ango da kuka halarci wannan ɗaura aure a yau?
To alhamdulillah, muna godiya dai ga Allah da ya nuna mana wannan rana, kuma babban farin cikin mu ya haɗu na cewa wannan aure ya ɗauru a yau. Kuma kiran mu ga amarya da ango dai, duk su ɗalibai ne, sun je makaranta, to su yi ƙoƙari su yi aiki da abin da aka koya musu makaranta, kuma Allah ya ba su zuriya ɗaya.
Amin, amin.
Sunana Yusuf Alhaji,
Ga ka a wurin wannan hidima da aka gudanar ta ɗaurin aure, wani sako kake da shi zuwa ga amarya da ango dangane da wannan rana?
To na farko dai ina musu fata alkhairi, ina taya su murna, kuma ina fata Allah sanya albarka a cikin wannan hidima. Saƙon da zan isa zuwa ga shi ango ƙaninmu, saƙo na farko shine ya sani shi aure idan an yi shi to ana son aure ya tabbata, a yi farin ciki, 'yan uwa da abokai su ce gwamma da an kai. Duk wanda ya sa hannu cikin ɗaurin auren ya ji labari ya yi farin ciki da murna. Abu na biyu shine shi ango muna kira gare shi da ya sani kiwo ne an ka bashi, ya riƙe wannan amana. Idan ya kyauta ma ita mata tai, to Allah zai sanya albarka a cikin dukkanin al'amuran shi. Sai saƙo zuwa ga ita amarya. Amarya da sauran abokan amarya da sauran kuma duk wasu mata waɗanda ne aure, wannan saƙo ne zuwa gare ku, wanda wannan saƙo gwargwado duk inda an kaɗan mu ce wani abu muna ida shi, domin saƙo ne mai muhimmanci wanda idan Allah ya sa mata sun ka sa shi a kunnuwansu zai amfane su duniya su da lahirar su. Ki sani kin tashi daga wani matsayi kin hau wani matsayi yanzu. Akwai wasu abubuwa waɗanda mata na yawan faɗin su ga mazaje wanda kuskure ne sosai. Wasu abu ya faru, kilan mace can kin saba kina lokacin da kina gidanku da kin ɗan motsa, wane don Allah yau kaza na kaso, wane yau kaza na kaso, wane kaza na kaso, wanda duk lokacin kika mai wannan magana zai kyautata, zai yi sauri ko da bai da abun zai je yayi. To amma idan kin ka zo gida na yi kin ga an ɗan kwan biyu uku kin ce kaza kin ce kaza bai kawo ba, sai ku ɗauka tamkar kamar ba soyayya ba ce. To abin da saƙon da nake son ya isa muku, ku sani cewa lokacin da kina gidanki, cinki, shanki, suturarki, rashin lafiyarki gaba ɗaya na mahaifanki ne. Wancan lokacin bai da wannan nauyin. To yanzu kuma wannan nauyin gaba ɗaya da cin da shan da suturar da rashin lafiyar gaba ɗaya wanda aka mahaifanki, to yau ya dawo bisa kai ne. Kin ga kenan shi wanga ɗan kullun ne, shi kuma wancan abun sai ba a rasa ba. To ku sani ba wai rashin soyayya ba ne, ba wai na an riga an kawo ki gida ba ne bai kyauta miki, a'a, wannan al'amari ne, wani nauyi ne ya dawo a kai ne. Amma muna fata, muna roƙo ga Allah, fata da muke ma wannan angon cewa abin da yake maki kina gida to Allah sa ma ya lunka. Amma in an ga saɓanin haka to ba gazawa ba ne, haka lissafin yake, haka al'amarin yake. Muna muku fata alkhairi, Allah sanya albarka, Allah sa a ci goma da an ka yi albarkacin manzon Allah da shehu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A sunana Musa Murtala Alhassan Musa.
Ya alaƙa ka take da wannan hidima da ake yi a yau?
Eh to, babba alaƙa ce wadda ba ta misaltuwa kuma ba ta faɗuwa, saboda alaƙa ce wadda ta samo tushe da asali. Sufa dai Nura mutum ne mutumin kirki wanda duk wanda ya mu'amalance shi zai san ko wane ne shi. Su kawo ga no need ma a tsaya tambaya alaƙa.
Wani sako kake da shi ga shi Nura a matsayin shi na abokinka kuma da ita amarya ita kanta?
Eh to, babban sako na shine alhamdulillah Allah ya nuna mashi yau ya fita daga gehen tazurai ya shiga wata sabuwar rayuwa, wadda rayuwa ita ce wadda mutum ɗan adam cikakken musulmi shine zai zama magidanci, a nan ne zai zama mutum. So alhamdulillah muna taya Nura sosai fata alkhairi akan wannan aure da ya fita daga layin tazurai irin su Muhammadu Ora da sauransu da sauransu. So muna mashi fata alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi, yau ya zama cikakken mutum alhamdulillah.
Masha Allah. A da farko zaka gabatar wa masu kallo da kanka.
Jama'a assalamu alaikum, sunana Yusuf Sani Liman wanda aka fi sani da ɗan Liman.
Ga ka a wannan hidima da ake gudanarwa ta yau ta abokinku Nuruddin Abdullahi tare da amaryarsa. A wanne sako kake da shi a matsayinka na abokin shi zuwa ga ita amarya da kuma shi kan shi ango kace kuma a taƙaice?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, ina taya wannan ango murna da wani promotion da Allah ya sa ya shiga na rayuwa a yau. Sannan ita kanta amarya ina taya ta murna da Allah ya nuna masa wannan rana a farin ciki, rana mai tarihi, rana mai albarka wadda kowa yake so ya ga ya kasance a cikinta. Duk da dai mu mun riga mun yi, su ne na biyo bayanmu. To waɗanda ma ba su yi ba, muna masu fata Allah ya nuna masu lokaci Lokacinsu, musamman abokanmu da muke tare da sunan su Murtala Alhassan da su yayanmu Mubashir da Ora Hassan Ora, Uncle Shoki da Hizba, suna ɗaya daga cikin manyan-manyan tazurai dai da muke da su yanzu presently, da shi kai ne wanda muke hira da shi, Malam Jalo. Ina ma kowa da kowa fatan alhairi, Allah ya sa alhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya nuna muna naku. Mun gode ƙwarai.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.